محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban shirinmu na mu koyi ƙur'ani. To, a darasin da ya gabata mun ji yanda falalolin karatun Alƙur'ani mai girma suke. Mun ji yadda Allah Ta'ala ya fara saukowa ma'aikinsa, tsira da aminci su tabbata a gare shi, sura ta Ikra, wadda take nuni akan karatu da kuma neman ilimi. Sannan kuma muka kawo dangane da shi kanshi karatun Alkur'ani ayoyin da suke magana da akan falala ta karanta shi Alkur'ani mai girma. Sannan muka kawo ruwaya wadda take guda biyu wadda take nuni akan mahimmancin ƙur'ani da kuma masu karanta Alkur'ani mai girma. Sannan muka zo muka fara tun daga kan haruffa na Larabci, wanda a kansu ne Alkur'ani mai girma ya ɗoru, karatun shi ya ɗoru. To, har muka kawo inda muka kawo alamomi na waɗanda ake ɗorawa harafi domin karanta shi, ma'ana muka kawo wasaloli ko wasali da ake faɗa ko kuma alharaka da Larabci. To, mun gama da fatha, mun yi al'alif almaddi, al'alif almaddi wanda muka ce ba zai yiwu a karanta shi ba sai tare da harafi mai fatha. To, wannan kenan abin da ya gabata. Sai kawai ɗan ƙarin bayani dangane da ita wannan. Akwai a cikin rubutun Alkur'ani mai girma, idan alhamza ta zo a farkon kalma sai kuma alif ya zo a bayanta, to ana rubuta alhamza akan layi kamar yadda za mu gani. Alhamza ce ta zo, to maimakon a ɗora alhamza guda biyu masu tsawo ɗaya kan ɗaya, to ta farko ɗin alhamza ɗin bayan alif kai da ya zo bayanta sai a sauke ta ƙasa, kamar yadda irin su kalma amanu suke a cikin Alkur'ani, kamar yadda za mu gani tare da ku a nan wannan misali ɗin. Kaga farko wannan amanu ga yadda take asalin asali, cewa alif a ɗora alhamza a kan shi a kenan, sai kuma alif baki ya ja ta a ce a kenan, amana misali. To, maimakon a rubuta shi a rubutun Alkur'ani ba a yin haka, sai dai a yi a ƙasa a ajiye ta akan layi alhamza ɗin a, sai ya zamanto an sa mata alif domin ya ja ta, sai ya zamanta amana. Haka sa amanu da sauran abin da ya kama da haka. To, wannan abin da ya shafi wannan ƙarin bayani na ɗaya kenan. Sai kuma ƙarin bayani na biyu. Shi wannan ƙarin bayani na biyu yana mana nuni ne akan yadda ake rubuta. Akwai hanyoyi guda huɗu da ake rubuta alif a rubutun Alkur'ani mai girma. Misali, muna da alif baƙi, sannan muna da alif ja. Za mu gani na ɗaya, na biyu, na uku gaba ɗayansu, afuwan, na ɗaya alif baƙi ne, amma daga na biyu zuwa ƙarshe alif ja ne. To, a Larabce alif baƙi ana ce masa alif tawil, alifun tawil ko al'alifu tawil. Sannan alif ja kuma ana ce masa al'aliful qasir ko alifun qasir. To, kowanne ya ake ɗora shi a cikin rubutu na Alkur'ani mai girma? Misali kana, kaga wannan shine alif baki, ga alif baki nan kamar yadda muka sa shi cikin bracket, alif baki. Misali kana, wannan alif ɗin shine aka jona shi da wannan ka, ka ɗin ya zamanto kana, kana. Sannan muna da kamar yadda muka faɗa aluja salawat, yadda muka ɗora wannan alif ɗin akan wawun kuma a jata wa salawat, salawat. Sannan muna da wacce ake ɗorawa akan harafin waw, misali salah, salah. Sannan Muna da wadda ake ɗora akan harafin ya, kamar yadda za mu gani a cikin wannan harafin nadahuma, talaha, huda. To wannan kenan yadda za mu gani dukkansa akan ya ne. Wannan nada da za mu cire wannan huma ɗin, zai zamanto wannan dungun ya koma ya ne, asalin shi ya ce. Saboda haka an ɗora wannan aluja ɗin a kai. Sannan talaha shi ma nafsu shai haka ne. Talaha da za a cire wannan haɗin zai zamanto wannan ya ce kamar yadda ta huda ɗin nan take. Ga kuma huda, wannan ita yaɗin ta zo, sai dai shi alif ja ɗin ya zamanto ya matsa gaba, bai hau kanta ba. To amma dai muna nufin cewa zai hau kan ita wannan yaɗin. Wannan kenan ƙarin bayani dangane da yanda alif yake zuwa a cikin Alƙur'ani, kala-kala shi alif ja ɗin. To wannan kenan. Dangane da abin da ya shafi kuma, za mu koma yanzu abin da ya shafi kasra. Ita alkasra ita ce wadda ake ce mata a Hausa wasali ƙasa. Ko da yake wala'alla Hausa ba lallai ta ishe ni sosai ba, to amma dai ta iya yiwuwa akwai wani abin wanda malaman zaure suke ce mata mishi wanda ni lallai ban sani ba. Na dai san ana ce masa wasali ƙasa ne. Saboda haka alkasra ita ce wasali ƙasa kamar yadda za mu gani mun yi alama, kan ma'ana kamar a matsayin harafi ita wannan alama ɗin take. Sannan kuma sai muka yi ita kasra ɗin a ƙasan wannan alama, ma'ana kamar yadda ake rubuta ta kenan a ƙasan harafi. Wannan kenan. Ita kasra ana sanya shi wannan wasali na kasra akan harafi, sannan sai a karya baki lokacin furci da shi wannan harafi ɗin, ta yadda leɓen ƙasa zai tafi zuwa a ƙasa kamar sautin ya. Misali in ka ce ya, idan ka ce ya za ka ji leɓenka ya tafi ƙasa. To haka sautin ko kuma furuci da kasra yake. Misali yanzu yadda na ce ya, baki na leɓe na ya ƙasa, to haka kuma idan na samu kowane wasali ne na yi masa kasra, misali i, ya, i, wannan kenan. Sai haruffa wanda suke ɗauke da kasra. Ya za mu yi makaranta haruffa? Dole ne in muna so mu karanta su, dole ne mu musu wasali kamar yadda muka faɗa a baya, ko wasalin sama ko kuma wasali ƙasa ko kuma rufu'a damma kenan. To yanzu mun zo kan ita kasra ɗin, ya za mu karanta ta? Shine i, alhamza ta farko i, b, t, f, g, h, h, d, z, r, z, c, sh, s, d, t, z, i, ghi, f, ƙ, k, l, m, n, w, h, yi. Waɗannan kenan haruffa tun daga farkonsu zuwa ƙarshensu, kowanne da wasalin shi. Wannan kenan. To sai kalmomi wanda suke ɗauke da ita wannan kasara ɗin. Misali za mu ga lima, li, wannan lamun tana ɗauke da kasara. Ma'iya, ainun tana ɗauke da kasara. Ma'iya, lima, dukansu wannan kalmomi ne na Ƙur'ani. Alima, li, amila, mimun da kasara, mi, masakini, wannan kini, wannan dukansu suna ɗauke da wasali na kasra. Wannan kenan. To lalle kuma abin da zai ƙara taimaka mana wajen karatun Alkur'ani mai girma, to zai zamanto akwai yawan maimaitawa. Duk abin da mutum ya ji wanda bai iya shi ba, to zai dinga ƙoƙarin kwatantawa, yana maimaitawa, yana ji, yana sawa a jiye masa da sauransu, da saurare daga kaset ko kuma CD ko a waya da sauran abubuwa wanda suke na zamani na jin ita na jin karatun Ƙur'ani mai girma da kuma koyan shi. To wannan kenan. Sai kuma abu na gaba shine muna da ya almaddiya, ya ta madda. Kamar yadda muka haɗa alif da fataha a can, to nan kuma za mu haɗa ya da kasra, saboda dama mun faɗa cewa suna da alaƙa tare.
Kamar yadda za mu gani tare da ku a cikin wannan jadawali namu. Aliya almaddiya ita ce wacce harafi mai kasra ya rigaye ta, kamar yadda muka faɗa. Gashi nan kuma yadda za mu da muna cewa E ne a shafin da ya gabata, E, B, T. To amma yanzu sai dai sai mu ƙara, ya zama madda yanzu: E, B, T, F, G, H, H, D, V, R, Z, C, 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 Sh, C, D, T, V, I, Ghi, Fi, Ƙi, Ki, Li, Mi, Ni, Wi, Hi, Yi. Wannan kenan. Sai kuma kalmomin da suke ɗauke da ok, akwai yan mulahaza ko kuma ɗan ƙarin bayani. Ita kasara ba a janta, kuma kowane ma wasali na harafin Larabci ba a jan shi, ba a karanta shi a bashi haƙƙin fiye da haƙƙin shi. Misali yanzu kitabi ɗin nan da ta zo, wannan kalmar ta kitabi, to ba za ka saki leɓanka kasarar ta yi yawa ba har ya zamanto kamar ka karanta da ya ne. Misali wannan kitabi, ba za ka karanta kasara da yawa ya zamanto kitabi ba, kitabi, saboda in ka karanta kitabi kitabi, to zai zamanto ma'ana za ta canja. Ma'ana da ka ce kana so ka ce littafi kawai, sai kuma ka ce littafi na, to kaga ka canja ma'ana. Kuma akwai wuraren da lalle canja haraka ko kuma wasalin harafi a cikin Alkur'ani yana janyo ɓanna sosai da lahani a cikin karatun Alkur'ani mai girma. Sai kuma misali wannan masakina, masakina ba zai zamanto ki ɗin nan ka ƙara mai kasara shi ta yawa har ta zamanto kamar ta yi kama da ya ba, ya zamanto masakin, masakina, masakina. To duk ka canja ma'ana, duk da wani lokacin ba lalle ya zamanto ma'ana ta canja ba. To amma dai duk da haka kamar wannan masakin ɗin, to ok, afuwan, ma'ana za ta canja kamar yana faɗa. Wannan masakin jam'i ne na maskan, ma'ana gida kenan, gurin zama. Amma idan ka ce masakin, to kaga ka mai da shi jam'in miskini, miskinai kenan. To wannan kenan zai zamanto kana so ka ce gida, sai kuma ka ce miskinai. To wannan dangane da abin da ya shafi ƙarin bayani akan karanta ita kasra da ma kuma duk wani harafi ko kuma duk wani wasali wanda ba a ƙara shi fiye da yadda yake. Wannan kenan. To bayan abin da ya shafi ita wannan aliya almadiya da kuma haruffa da suka zo da shi, sai kuma za mu kawo kalmomi waɗanda suke ɗauke da ita kasara ɗin wannan. Misali yanzu za mu gani wannan lafi, lafi. Kaga wannan fi ɗin nan ta zamanto da kasara akan fa, sannan da ya ta madda a bayanta. Sai fiha, dini, din, nasirin, katibin, bin, Hakim, khabir. Dukkansu wannan kalmomi ne waɗanda aka ja ya a cikinsu. Sai abinda ƙarin bayani, kamar yadda muka faɗa cewa a fataha akwai haruffan da ake kumburawa. To waɗannan haruffan da ake kumburawa, in an zo karatun wasalin kasra, to kuma babu wannan kumburi ɗin da misali za ka ce dho a fataha, yanzu kuma ka ce voi misali, zai zamanto da mafitar shi yadda ake karanta shi, amma bai kai yanda za ka karanta shi da dha ba. Ha misali sai dai ka ce hi. Na'am, kaman da da ta, na'am, su waɗannan ana iya kumbura su kaman ti da zi da zi. To waɗannan kenan. Amma kaman ha sai dai ka ce hi, gha, ri, zai zamanto kumburinsu babu kamar yadda yake a wannan ɗin fata. Wannan kenan. Sai abin da ya shafi dhamma, muna da abin da ya shafi ita dhamma, ma'ana ana ce mata rufu'a. Ita wancan ana ce mai wasali sama, Wannan a ce mai wasali ƙasa, to kuma dhamma sai a ce mata rufu'a. To rufu'a amma dai kuma larabci ne, saboda haka a haka dai za mu tafi da shi. In kuma Allah ya sa mun samu sunan shi da Hausa, to lallai za mu yi marhabin da wannan suna insha Allah. To harafi bai dhamma na alama ce ita dhamma, kamar yadda muka gani gashi nan mun kawo alama ta, alama ce kamar shakali na wawun ƙaƙƙarama. Ana ɗora ta a saman harafi, sannan ana haɗa leɓe guda biyu tare da ɗan turo su kaɗan a lokacin da za a yi furci da dhamma, kamar yadda za mu karanta tare da ku insha Allah. Kaga yanzu in muka ɗauki wannan alhamza ta farko ko alif muka ce masa u, to wancan a fataha kana cewa a ne, bakinka yana amudi a ufuki afuwan, sannan kasara kana cewa i ne, amma yanzu aka ce u, dhamma za a ɗan turo leɓe gaba tare da haɗe su u. Za mu karanta u, bu, tu, fu, ju, hu, khu, du, zu, ru, zu, su, shu, su, du, tu, zu, u, gu, fu, ku, ku, lu, mu, nu, wu, hu, yu. Wannan kenan yadda ake karanta harfa tare da abin da ya shafi dhamma. Sai kuma abin da yake da alaƙa da ita dhamma ɗin shine alwawul maddiya. Wannan shine alama kenan harafi na madda na uku wanda ya dace da wasali na uku. Wawun ta dace da alwawul maddiya, wawun ta madda ta dace ne da dhamma. Saboda haka duk harafin da za a karanta shi ake so a sa masa wawun na madda, dole ne ya zamanto harafi ne mai dhamma. Amma zai zamanto bayan an ce an sa masa harafin madda, zai zamanto ya dan kuma ƙara tsawo wajen ja kenan. Da muna cewa u ne, amma za mu ce u. Bu muke cewa, za mu ce bu. To saboda haka yanzu za mu karanta tare da ku. Za mu karanta daga farko. U, za mu ce u, bu, tu, su, ju, hu, khu, du, zu, ru, zu, su, shu, su, du, tu, zu, u, gu, fu, ku, ku, lu, mu, nu, wu, hu, yu, zuwa ƙarshe kenan. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi ita damma da kuma harafin da na madda da ya dace da ita kenan a cikin abin nan. To yanzu abu na gaba shine za mu kawo muku kalmomi waɗanda suke ɗauke da wawun na madda, ya yake zuwa a cikin kalmomi na Alƙur'ani mai girma, kamar yadda za mu gani tare da ku. Na yusa, yusa, ƙulubu, nuhiha. Aga yusa, yu an jawawun, ƙulub an jawawun, ƙulub an jawawun, fa'aruni, fa'aruni, yunadunaka, yunadunaka, yu'azu, yu, yu'azu, fasayaquluna, quluna. Saboda haka an ja a cikin hasau biyu a cikin ita wannan kalma. Yatasaalun, yatasaaluna, wannan kenan. Na to yanzu abu na gaba shine wasu alamomi waɗanda waɗannan alamomi su ba fataha, kasra, damma ba, sannan su kuma ba a wawun ya ko kuma alif da ya da wa ba. Wannan alamomi ne. Na farko za mu fara da me? Za mu fara da sukun. As-sukun shine muke ce masa ɗauri a Hausa.
Yana nufin cewa harafi ba shi da wasali, kuma duk harafin da yake da ɗauri ana ce masa sakin a Larabci. Wannan harafi ne sakin. Sannan ƙarin bayani, ba a iya furci da haruffa masu ɗauri su kaɗai har sai an haɗa su da harafin da ya rigaye su mai wasali kamar haka. Ma'ana, in kana so ka karanta harafi da wasali, to sai ka kawo harafi mai, afuwan, kana so ka karanta harafi mai ɗauri, sai ka kawo harafi mai wasali na sama ne ko na ƙasa ko rufu'a ce, tukunna sai ka ɗaure harafin da za ka ɗaure tare da shi, kamar yadda za mu gani. Wannan misali, wannan alhamza da alhamza, idan za mu karanta su, wannan alhamza ta farko dole ta zamanto mai wasali ce, in ma na ƙasa, in ma na sama, in ma rufu'a. Mu ce misali in fataha ne, mu ce a, a ne, sai kuma mu ɗauri wannan, sai zamanto ga wannan alama ta sukuni ga ta nan, wadda a rubutun Alkur'ani galiban da ita ake amfani. Sai mu ɗora ta akan wannan na biyu, sai mu ce a, ab, at, af, aj. Wannan kenan. Sai kalmomin da suke ɗauke da shi wannan sukuni, kamar yadda muka faɗa cewa alama shi sukuni, ma'ana rashin wasali shine sukuni. Yanzu misali in muka ɗauki wannan yauma, wannan wawun ɗin tana ɗauke da sukuni, tana ɗauke da sukuni. Sannan haka nasta'in ɗin wannan, a rubutun Alkur'ani za a ɗauko wannan alamar dukkan sa a ɗora akan wannan wawun da sinun da an'amta, nasta'in, an'amta alaihim akan ya, akan kalmar alaihim. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi sukuni. To sai mu je ga alama ta gaba. Alama ta gaba ita ce harfa lin, harfa lin, harfa allin, ma'ana harfa na laushi. Menene harfan laushi? Harfan laushi harfa ne waɗanda suke da wawun da ya'un idan wannan ta rigaye su, idan fataha ta rigaye su. Da can muna cewa, na'am, da can muna cewa fataha tana da alaƙa da alif na madda, ya ma tana da alaƙa da kasra. To amma a nan yanzu akasi, fataha ita ce kaɗai take da alaƙa da ya da kuma wa na madda. Ya'un na madda da wawun na madda, fataha ta zo kafin su. Ma'ana mu fara kawo shi kamar yadda kama fara kawo fataha, sai kuma mu kawo shi wannan yaɗin kowa, kamar yadda za mu gani a nan tare da ku a cikin wannan jadawali namu. A cikin wannan jadawali namu akwai fataha, sannan sai wa a bayanta. In masu nunawa za su nuna mana, afuwan. Na akwai ya, akwai fataha, sai kuma wa. Muka ɗauka yanzu nan gurin harafin a ne misali, sai mu ce au. Da can fataha da alif muna cewa a ne, amma nan wa ce ta zo, sai mu ce au, nan kuma mu ce ai. Su ne ake ce musu harfin lin. Duk ɗaya daga cikinsu harfin lin ake ce masa a Larabce, ana ce masa da Hausa haruffan laushi guda biyun kenan, ɗaya kuma harafi na laushi. To kamar yadda za mu gani tare da ku a cikin wannan, kuma yadda na yi bayani cewa wawun ne da kuma ya'un a lokacin da fataha ta rigaye su. Misali shine khawfun, khalau, khawfun. Nan kha ɗin nan da fataha ba alif ne ya zo ba, a'a, wa ne ya zo. Saboda haka inda alif ne za mu ce kha, amma yanzu wa ce, za mu ce khau, khawfun, khalau, yauma, dukkansu wannan wa wawun ne. Afauna, ƙaulan, asau. Amma misalin ya shine gashi alaihim, lai, ghairi, dukkan wannan fataha ce ta ɗaure su. Saboda haka shine ake ce musu harufan laushi. Kaifa, shay'in, ghaiba, haithu, atainakum, baitiya. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi haruffan laushi. To sai a na'am, Sai alama ta gaba a cikin waɗannan alamomi da muke nunawa, muna da ashidda, ma'ana ƙarfi kenan. Harafi guda biyu a haɗe su su zama harafi guda. To ya hakan za ta kasance? Ga alamar shidda ɗin wannan ana yin ta kamar wata wawun ta rubutun Hausa, za mu ce ya ƙararrama. To a saman harafi ake yin ta. Na alama ce da ta yi kama da sinun ƙarama, sinun ta larabci kenan, da ake ɗorawa a kan harafi. Harafi mai wannan alama yana nufin harafi ne guda biyu, guda biyu iri ɗaya, harafi guda biyu iri ɗaya. Na sannan harafin farko mai ɗauri, sannan na biyu kuma yana da wasali. Sai a shigar da na farko cikin na biyu. Za mu kawo muku misali. Sai a goge na farko daga rubutu, sai a ɗora alamar shidda akan na biyun. Gashi nan rabbi. Yanzu ita wannan kalmar ta rabbi, kafin mu same ta, ya aka yi aka same ta? Shine rab, wannan ba ɗin tana da sukuni, tana da ɗauri, rab, sai kuma bi ta zo guda biyu iri ɗaya. Na guda biyu iri ɗaya. Abin natijar da za ta ba da shine kamar yadda muka faɗa a abubuwan nan da suka gabata, shine za mu goge harafin nan na biyu wanda yake na farko afuwan mai ɗauri, sai mu bar na biyu. Na biyun sai mu zo mu ɗora masa shidda, sai mu ɗora masa wasalin da yake a wurin. Idan kasara ne kama a wannan rabbi, in kuma rabbu ne ko rabba, duka wannan. Almuhim dai abin da muke so mu nuna shine wannan rabbi ɗin ga yanda asalinta yake, kuma ga yanda ta zo ta zama rabbi. Wannan kenan. Sai kalmomi waɗanda suke da shidda ɗin. Iyaka, iyaka, wannan ya guda biyu ce asali, aka goge guda aka ɗora shidda akan ta biyun. Iyaka, alhaqqu, yuhibbunahum, nazzala, nazzala, ashaddu. Saboda haka da ya da qafun da ba'un a wannan kalma, nazzala, zayun da kuma dalun a cikin ashaddu, dukkansu asali a rubutun larabci harfa ne guda biyu, amma saboda dalili na ƙa'idoji zai zamanto ya canza ya zama guda ɗaya, sai a ɗora masa shidda wadda take nuna alama harafi guda biyu ne. Wannan kenan. Na'am. Sai abin da ya shafi madda. To madda a larabce ko kuma a Hausa, in mun ce madda muna nufin ja. Menene ja? Ja shine ka ƙara wa harafi ja fiye da yadda aka saba. Misali wanda muke cewa a shine wanda aka saba. In sha Allah in mun zo dangane da rabe-raben madda za mu faɗa. Misali wadda ake ce mata maddu tabi'i, almaddu tabi'i, a, ba, ko kuma u, bu, ko i, b. Amma yanzu idan wannan alama ta zo ta madda wadda za mu gani ana ɗora ta akan a saman harafi, na a saman harafi, to ita take nuna cewa wannan harafi ɗin za a ja shi fiye da yadda aka saba. Sannan ita wannan alamar madda, kamar yadda na faɗa, ana ɗora ta ne akan wannan harafin madda, ko alif ko ya ko wawun, ba a ɗora su. Duk harafin da za a ja to dole ne dama yana da ɗaya daga cikin waɗannan haruffa guda uku. Idan misali alif ne na madda, da kana cewa a, yanzu kuma sai ka ce a, ka ƙara masa abin nan. Ba ko bu misali an ɗora masa an ja bu, maddu tabi'i. Amma in ana so a ƙara sai zamanto bu. Ko sinun misali mu ɗora mata kasra, sai ya zamanto mun sa mata ya farko, si kenan, si, sai ya zamanto in an ƙara mata madda sai ya zamanto si, kaman kalmar si'a ko si'at. Saboda haka insha Allah lokacin mu ya ƙare, amma za mu zo mu insha Allah muku da ci gaba na shi wannan shiri a zama na gaba bi iznillahi ta'ala.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على.